ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a wannan masallaci na Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, a yau yawm thulatha, yau Talata, 9 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1445, wanda ya zamo daidai da 19 ga watan March, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan lissafin ya inganta shekara ta ainihin 2024, shekara 2024. Za mu ci gaba da tafsirin wannan sura, Suratu Saffi, daga inda muka tsaya. Idan ba manta ba, a jiya mun karanta ayan da Allah ta'ala ke cewa wa qala Musa liqaumihi, ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanensa, da yake ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a yanzu kuma ana magana ne da mu. Saboda haka wa qala Musa liqaumi, ku tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, lima tu'zunani, me yasa kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna, alhali kun sani, anni rasulullahi ilaikum, cewa ni ɗin nan manzon Allah ne zuwa gare ku. Kun san ni bawan Allah ne, manzon Allah ne, ɗan aikan Allah ne, amma kuna cutar da ni. Me yasa ba za ku yi hankali ba? Me yasa ba za ku hannu ba? Saboda mummunan sakamakon da zai biyo baya. Sun ji maganansa, ba su ji maganansa ba. Falamma zagu, lokacin da suka karkace, suka yi kunnen uwar shegu ga wa'azin da yake musu, azaga Allahu qulubahum, sai Allah ta'ala ya karkatar da zukatansu gaba ɗaya, ya halakar da su kenan. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, lalle Allah ta'ala baya shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai. Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin, Allah ta'ala baya shiryar da mutane waɗanda suke fasikai. Fasikai su ne waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma fasikai manya-manya, wato manya-manyan fasikai makomansu gidan wuta ne. Wa amma allazina fasaqu famawahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum Zuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun. Sakamakon manya-manyan fasikai kenan gidan wutan jahannama. Idan suka yi nufin za su fita ko suka yi yunkuri za su fita daga wutan, u'idu fiha, sai a mayar da su cikin wutan da ainihin maqami'u min hadid, manya-manyan gudumomi na bakin ƙarfe na wuta, ai ta dukansu ana mayar da su ciki. Saboda manyan fasikai manyan kafirai ne kuma manyan azzalumai ne. Manyan fasikai su ne manya-manyan mushrikai. Yasa wallahu la yahdi alqawmal fasiqin. Amma ƙananan fasikai su ne waɗanda suke saba wa Allah subhanahu wata'ala. Allah ya hana ƙarya, suna yi. Allah ya hana sata, suna ɗan taɓawa, su saci agwagin mutane, su saci kajin mutane. An wayi gari ma suna satan kulayun mutane. Sannan Allah ta'ala ya hana shaye-shaye, amma su sha taba, su sha wiwi, su sha kurkura. Ai kaga waɗannan idan aka kwatanta su da waɗancan fasikai, waɗannan ƙanana ne. Sai dai su ɗin ma hanyar da suke bi ba hanya ce ingantacciya ba. Ana fatan mutum kafin ya bar duniya ya bar sabon Allah subhanahu wataala, saboda ranar tashin alkiyama kada ta da mutum a cikin fasikai. To mala'iku suka zo suna kora, ana koran manya-manyan munafikai, in abin ya zo da tsautsayi har da kanana za a hala. Kafin a tsamo mutum sai an ba da dama a yi masa ceto. Kun ga hatsari ne babba. Saboda haka duk wanda ya cutar da annabin Allah fasiki ne, kuma duk wanda ya cutar da littafin Allah fasiki ne, kuma duk wanda ya cutar da addinin Allah fasiki ne. Saboda abin da ya zo a ƙarshen wannan aya yana gwada mana ƙarin bayani ne, sakamako ne na abin da aka ambata a farkon wannan aya daga maganan Annabi Musa alaihi salam. Wa qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tuzunani, me yasa kuke cutar da ni? Wannan ya gwada duk wanda yake cutar da annabawan Allah fasiki ne, sawa'un annabawan Allah nan suna nan ko kuma ba sa nan. Saboda haka in an ce maka ga sunnonin annabi, to kai ƙoƙari ka riƙe hannu biyu, saboda idan ka kauce masunnonin annabi to za ka fada cikin fasikai. In ma baka fada cikin manya-manyan fasikai ba, za ka fada cikin ƙananan fasikai. Kuma ƙananan fasikai su ma Allah ba zai bar su ba, sai ya sanya su a gidan wuta, an babbaka su gwargwadon laifuffukansu. Saboda haka yana da kyau kowane ɓangare ya kiyaye. To wannan aya malamai sun ce munasabanta da ainihin ayan da ta gabata, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanun marsud. Suka ce wancan aya ta yi magana akan jihadi. Allah yana son waɗanda suka yi sahu a wajen jihadi domin ɗaukaka addininsa. Sai kuma wannan aya ta kawo maganan Annabi Musa. To cutar wanda waɗannan mutane suka yi ga Annabi Musa shine lokacin da ya ce udkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum, ku shiga ainihin ƙasan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta a gare ku, ku shiga. Su kuma sai suka ce fasab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Suka ce ka je da Ubangijinka ku yi yaƙi, mu muna nan muna jira. Saboda me? Saboda a cikinta akwai ƙauman jabbarina, mutane masu ainihin zalunci, waɗanda suke masu ɗagawa, jabbiran mutane, manya-manyan mutane ingarmo. Saboda haka idan muka shiga lokaci guda za su gama da mu, mu ba za mu iya yaƙi da su ba, sun fi ƙarfinmu. Saboda haka ganganci ne ma a ce mu yaƙe su. Shi yasa suka ce a ciki akwai ƙauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha, mu kuma ba za mu taɓa shiga garin ba hatta yakhruju minha, sai sun fita daga garin. Saboda haka Allah yana da ikon sai ya fitar da su, kawai mu za mu shiga mu yi duk aikin ibadan da za mu yi. To amma kalman da tafi hatsari, isaba anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, da suka ce da ki da Allahnsa su je su yi yaƙi, wato su suna zaune, su ‘yan gata ne kawai, ko su ‘yan lele ne, Sai Allah da kansa da annabinsa da kansa sun je sun yi yaƙi, sun share waɗannan arnan, sannan su kuma za su zo su zauna. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, to bari ya fara maganin ku. To wannan tawayen da suka yi wa Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya ce su yaƙi waɗannan mutane, suka ce ba za su yaƙe su ba. To wannan babban cutarwa ce ga annabin Allah, rashin biyayya ne ga annabin Allah, yin tawaye ne ga umarnin Allah. Saboda haka wannan yana daga cikin manya-manyan cutarwa. Munasabar wannan aya da ainihin ayan da ta gabata kenan. To kun ga a haka cutar wannan da suka yi shine rashin yin biyayya ga Annabi Musa, rashin shiga wannan gari da Annabi Musa alaihi salam ya yi musu umarni. Sannan kuma daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsine musu 40 sana yatihuna fil ardi, shekara 40 suna ɗimaucewa a bayan ƙasa, ba su da wajen zama. Duk garin da suka je sai su ji ba za su iya zama ba, sai sun tashi. Wannan yana daga cikin mugunyan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da shi kenan. Saboda haka ya ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma Allah ta'ala yana muku gargaɗi, kada ku cutar da manzon Allah kamar yadda mutanen Annabi Musa suka cutar da annabin Allah Annabi Musa. Ya ku musulmi masu sauraro a yanzu, kuma ku ji tsoron Allah, kada ku cutar da manzon Allah, ku yi tawaye wa sunnonin manzon Allah, ku ƙi yin ɗa'a wa manzon Allah kamar yadda mutanen Annabi Musa alaihi salam suka yi masa tawaye ko kuma suka cutar da shi. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum, lokacin da suka karkace sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karkatar da su. Tunda daman kowane dan adam Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya baki hankali to ya baki dama yadda zai gane hanya ta ƙwarai. Wa hadainahu najdaini, mun shiryar da shi wato hanyoyi guda biyu, kamar yadda yake bambanta hannun dama da hannun haguna, ko yake bambanta abu mai kyau da maras kyau, ko yake bambanta jin daɗi da wahala, ko yake bambantawa tsakanin wuta da ruwa, ko yake bambantawa tsakanin sama da ƙasa. Kun ga kenan yana da hankali, to lalle ya san abin da zai amfane shi a duniya, ya san abin da zai amfane shi a lahira, kuma ya san abin da zai cutar da shi a duniya, kuma ya san abin da zai cutar da shi a lahira. Saboda haka idan ya ki bin Allah subhanahu wa ta'ala, to shi ya jawo makansa, tunda Allah ta'ala ya riga ya ba da dama, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lidh-dhalimina nara ahata bihim suradiquha. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama kuma to ya ƙi yin imani, ya yi tawaye, ya yi butulci ko ya yi kafirci. Amma dai ku sani, waɗanda suka yi butulci ko suka yi tawaye ko suka yi kafirci, waɗannan su ne azzalumai. Kuma inna a'tadna lidh-dhalimina nara, lalle mun yi tattalin wato wuta ga ainihin mutane azzalumai. A nan ma malamai suka ce su ne manya-manyan azzalumai. Manya-manyan azzalumai kafirai ne, kuma manya-manyan azzalumai mushrikai ne, kuma manya-manyan azzalumai 'yan wuta ne, kamar yadda aka yi fassara a wajen fasikai. Saboda haka falamma adalu an ittiba'il haqqi ma'a ilmihim bihi, da suka kauce gabarin gaskiya tare kuma da ilimi akan sanin gaskiya, azaga Allahu qulubahum anil huda, sai Allah ya juyar da zukatansu gabarin shirya, wa askanaha shakka wal hayrata wal khidlan, sai Allah ta'ala ya saukar da shakka da ɗimaucewa da kuma taɓewa a cikin zukatansu. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ambata cikin suratul an'am, mai Allah ya ce, wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, muna jujjuya zukatansu da gannensu ko da basirorinsu, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar yadda ba su yi imani da shi ba farkon al'amari, to haka ma a ƙarshe ba za su yi imani da shi ba. Wa nazaruhum fi tughyanihim ya'mahun, kuma za mu bar su cikin ɗimaucewansu, wato suna gigicewa gaba ɗaya.
Ko da sun yi kusan mutuwa aka gwada musu hanya na ƙwarai, ba za su iya bi ba, kamar yadda ya faru ga annabi, ga ainihin Fir'auna, kamar yadda ya faru ga Fir'auna. Wato Fir'auna lokacin da ya zo mutuwa sai ya ce zai yi la ilaha illallah da wayo. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mala'iku suka toshe bakinsa, bai faɗi la ilaha illallah ba. Saboda wancan lokaci idan mutum ya yi dabara, lokacin da ya zo mutuwa in ya yi la ilaha illallah ya tsallake. To a yanzu ma yana daga cikin ka'idan tuba, ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala tun kafin rai ta je gargara. Shine kamar yadda manzon Allah ya ce, Allah ta'ala yana karɓan tuban bawa, tuqbalu taubatul abdi ma lam yugargir. Allah yana karɓan tuban bawa matukan bai je gargara ba. Saboda idan mutuwa ta zo ɗaukansa ya ce inni tubtu al'ana, na tuba a yanzu, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai karɓi tuban ba. Walallazina yamutuna wa hum kuffarun. Haka ma wato waɗanda suka mutu suna kafirai. Saboda haka duk mutumin da ya sake hanyar Allah da gangan, to ko da a ƙarshen rayuwarsa Allah ba zai gwada masa hanya ta ƙwarai ba, balle ya bi tun da yayi ganganci tun da farko. Allah ya sauwake. Wannan fassarar wannan aya kenan. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya faɗa, wa man yushaqiqi rasula, wannan mun karanta wannan aya jiya. Duk wanda ya saba wa manzon nan min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan ainihin shirya ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba, wato ya sake hanya ya bi lalatacciyar hanya. Shi yasa kullum za ku ji ana cewa sunnan manzon Allah bisa karantarwar magabata. Waɗannan magabatan nan fa wato ba ƙananan mutane ba ne. Bisa karantarwar magabata, shugabannin magabatan nan su ne sahabban annabi, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su suka zauna da annabi. Shi yasa idan ka kushe su ka zage su, to ka gwada Allah ta'ala ya zaɓi lalatattun mutane ne ya haɗa da annabi. Kuma Allah ya yi kuskure da ya zaɓi waɗancan sahabban ya haɗa da annabi, da ku ne masu zagi a yanzu ya zaɓe ku ya haɗa ku da annabi. Don abin da kake gwadawa kenan, ka ji shashasha. Wannan ai mummunan tunani ne. Idan ka kushe wanda ya zo a zamanin annabi yau shekara 1400 da wani abu, ya zo a zamanin annabi kace ba mutumin kirki ba ne, to kai da ka zo a wannan century, a wannan zamani, ka gwada kai ne mutumin kirki. Wato Allah ta'ala ya yi kuskure da ya zaɓi sahabban nan ya liƙa su da annabi, da bai zaɓe ku ba, ko bai zaɓi mutanen yanzu waɗanda suka fi wayewa, ga technology, ga wayo iri daban-daban, ga ilimi mai zurfi da sauransu. Alhali mutanen yanzu suna da ainihin technology, amma wajen ɓata sun fi kowa ɓata. Tunda sahabbai, akwai sahabban da suka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka tattauna da annabi, suka ɗauki ilimi a majalisan annabi. Da daddare sai suka tashi za su fita, sai suka ga duhu yayi duhu. Da suka ga duhu yayi duhu, sai suka ce wa manzo Allah, duhu ba yayi duhu, ba sa gani. Sai ce, ina sandan hannunku, ina bulalan da kuke riƙe da ita? Suka ce ga ta nan. Manzo Allah ya ce, to ku zo zan muku addu'a. Ya musu addu'a, kawai sai ga haske kaman tocilaye, kaman tocilaye. Suka kama hanya suka tafi. Sai da suka je can, to an je mararraba, wannan zai yi hagu na wannan zai yi dama. Suna ta tunanin idan aka je mararraba ya za a yi, tunda hasken guda ɗaya ne. Wani abin mamaki, abin da ya inganta cikin hadisi, sai hasken ya rabu gida biyu, kowa ya samu nasa. To kaji irin waɗancan mutane ne za a zo a kushe su a zamanin yanzu. Kai kana ganin yanzu wani sarkin musulmi ne zai samu wannan haske? Kowane shehi ne zai samu wannan haske? Kowane limamin Makka ne zai samu wannan haske? Kowane gwanin na gwanaye ne a Alkur'ani zai samu wannan haske? Kowane Farfesa ne zai samu wannan haske? Kowane musulm ne zai samu wannan haske? Ai yana da wahala. Wannan fa sahabban manzon Allah kenan, wanda saboda sahabi guda ɗayan an je wajen yaƙi, Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ba su nasara.
To yanzu za mu yi kabbarori 100, Allah ba zai saurare mu ba. Ga alƙunutan da ake yi yanzu, masara mudu ɗaya nawa ne? Shinkafa mudu ɗaya nawa ne? Kai ƙwallin magi guda ɗaya nawa ne? Akramakallahu, nawa ne kuɗin magi yanzu? Naira nawa? Ga shekara ɗaya ko shekara ɗaya da rabi, nawa ne kuɗin magin? Walli guda ɗaya. Kun gani? Eh? A'a. Kun san fa idan an kasa ba da amsa, to wannan ya gwada ba a jin jiki. A tunda ba za a iya faɗin farakin da kuma da na yanzu ba a bambanta. Tunda akwai lokacin da abincin ci maka a ce maka naira 200 ne ko 250 ko 400, amma yanzu za ka saye shi wajen 1000 da wani abu. A yadda kaya yake hauhawa ɗin nan ya wuce hankali. Kuma yadda Allah ta'ala ke haɗa mu da shugabannin da suke niƙa mu ya wuce hankali. Duk alƙunutun da muke yi ya tafi a ruwa. Duk addu'o'in da muke yi Allah baya saurara mana. Za ka shiga cikin damuwa a cikin sujada, kai ta yin addu'a, amma sai ka yi sau miliyan Allah bai amsa maka ba. Ko ba kai kaɗai ba, kuna nan da yawa. Tunda ya yi takin hankali, ba wanda yake son takin hankali. Duk wanda yake wajen da yake akwai zaman lafiya, yana jin wani waje ana takin hankali, yana fa addu'a ma inda suke takin hankalin na Allah ya sauwake musu. Ko ba ka ba ne? So amma an samu saukin yana da wahala. Sai ga ana kashe wata wutan, wata wutan kuma kunnuwa take yi. Amma zamanin sahabbai su ba haka ba ne, da bambanci. Saboda haka gargaɗi aka yi ga sahabban annabi cewa kada su cutar da manzon Allah, kuma gargaɗi ne gare mu cewa kada mu cutar da manzon Allah. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, duk wanda ya saba wa manzon nan bayan shirya ta bayyana gare ki da gangan, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba, hanyar da ba ta sahabbai ba, ba kuma ta tabi'ina ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta shi ga abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannam, kuma za mu shigar da shi wutan jahannama, wa sa'at masira, wannan makoma ta yi muni ƙwarai da gaske. Wa lihaza qala ta'ala fi hadhihi al-aya, shi yasa ƙarshen wannan aya Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin, lalle Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke fasikai. Sai aya ta gaba mai Allah ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
To ga wata tunatarwa har ila yau, ya ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala Isa ibn Maryama, yayin da annabi Isa dan Maryam ya ce wa mutanensa ya bani Isra'ila, ya ce ya ku bani Isra'ila, wato jikokin annabi Yaquba, ya ce inni rasulullahi ilaikum, lalle ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, ina mai gaskata abin da ya gabace ni min at-taurati, na littafin at-taura da annabin at-taura Annabi Musa, wa mubashiran, kuma ina mai albishir bi rasulin, da wani manzo na musamman, ya ati min ba'di, wanda zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Kun ga yayi albishir da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma da ya faɗa musu wannan magana, maimakon su ɗauka su ji, ina, falamma ja'ahum bil bayyinat, yayin da ya zo musu da hujjoji bayyanannu, mu'jizozi daban-daban, qalu hadha sihrun mubin, sai suka ce wannan tsafi ne bayyananne.
Maimakon su yi imani da manzon Allah, sai Yahudawa ba su yi imani da manzon Allah ba. To ya ku sahabbai, kar ku kasance kaman waɗannan Yahudawan da ba su yi imani da manzon Allah ba. Sannan wannan aya, kamar yadda take magana masahabbai, tana mana magana ne kai tsaye cewa ya mu musulmi, mutuna maganan Annabi Isa ɗan Maryam da ya yi gargaɗi wa mutanensa, ya ce lalle ki manzon Allah ne, kuma ya tabbatar da hukunce-hukuncen Allah waɗanda suka gabace shi, kuma yana albishir da wani hukuncin Allah saɓo wanda zai zo a bayansa a ƙarƙashin annabin da ake kiransa Ahmad. Saboda haka mu saurara mu san cewa annabi tuntunin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace shi tun kafin ya bayyana. Sannan har ila yau wannan aya tana da tabbatar mana da cewa ana iya kiran sunan mutum da sunan mahaifiyarsa. Waɗansu malamai suka ce ko an san babansa ko ba a san babansa ba, idan an san sunan mahaifiyarsa to ana iya kiransa da sunan mahaifiyarsa, kamar yadda Allah da kansa ya ce wa izqala Isa ibn Maryama, yayin da Annabi Isa ɗan Maryam ya ce. Saboda haka kana iya ce wa izqala Kabiru ibn Aisha, yayin da Malam Kabiru Filu ɗan Aisha ya ce kaza. Ina jin sunan mahaifiyarka Aisha ne ko? Eh, misali kenan. Wannan ba matsala ba ne, kuma duk wanda ka je an kira ki da sunan mahaifiyarsa ba shi yake gwada cewa baya da ainihin mahaifi ba, tunda akwai annabin Allah da ake kiransa da sunan mahaifiyarsa, shine Annabi Yunus bin Mata ko Annabi Yunus bin Matta. Aka ce Matta ɗin nan suna ainihin sunan mahaifiyarsa ce. Sannan kuma ga Annabi Isa ibn Maryam, Annabi Isa ɗan Maryam. Saboda haka kai ma ana iya kiranka Kabiru ɗan Aisha idan an faɗi haka, ba matsala ba ne. To balle kuma a ce Allah luma ba san wane ne babansa ba, shikenan sai a kira ki da mahaifiyarsa, duk da kasancewa Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Malamai suka ce ud'uhum li abaihim ba zai hana shigan ummahatihim ba, bi ma'ana ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah wa du'uhum li ummahatihim huwa aqsatu inda Allah. Ku kiraye su da sunan uwayensu, tunda ita ta haife ki, ai ba ƙarya ba ne. Alkunya ma aka ba da dama a yi alkunya, kamar yadda aka yi alkunya manana Aisha radiyallahu anha. Nana Aisha bata taɓa haihuwa ba, amma da ta koka ma Annabi sai ya ce za a kira ki Ummu Abdullahi, shine ya mata wannan alkunya. Wane ne Abdullahi nan? Abdullahi nan ɗan ɗan uwanta ne, amma ake kiranta da Ummu Abdullahi domin a rarrake ta tunda bata taɓa haihuwa ba. Saboda haka, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wad'uhum li abaihim, ku kiraye su da ubanninsu, to a nan ana iya kiran su ma da uwayensu, tun da gashi da kansa Allah ta'ala ya ce wa qala Isa ibn Maryama, sannan kuma Annabi ya ce Yunus bin Matta. Ina fata an gane. Sannan daɗin daɗawa, wa qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. Wannan shi yake da tabbatar mana da cewa Annabi Isa ɗan Maryam ne. Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Annabi Isa ba Allah ba ne. Annabi Isa ba abin bauta ba ne. Annabi Isa yana ɗaya daga cikin manya-manyan manzannin Allah masu daraja, yana cikin ulul azmi minar rusuli. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada ikonsa, ya halitti Annabi Isa da uwa ba tare da uba ba, kuma a wannan yanayi ya sa shi tun yana yaro ya yi magana. Shi ya sa masu karazana saboda daraja da martaban da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki. Mahaifiyarsa, idan kun duba za ku ga ai mahaifiyarsa mace ce, Nana Maryam.
A masallaci ta girma, ta tashi ta yi wayo, alhali ba a saka mace a masallaci ta girma ta yi wayo, ko a al'adansu, a tsarinsu, namiji ne yake ba da shi ga masallaci. Ah, to ba ga almajiranci ba kuna gani? Kun ga ana tura mata almajiranci ne? Ba maza ne yake tura su ba dangin wahala? Eh, ai maza ne yake tura su dangin wahala. Amma mace aka tura ta almubazzaranci, aka tura ta almajiranci, ai ina, ai ba za ta kai labari ba. To amma da yake Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mahaifiyan, wato Maryam Hannatu, mata ce ga bawan Allah mai daraja. Waɗansu suka ce suna ganin kaman cewa shi ma annabi ne, shine Imran. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da wannan baiwar Allah. Mahaifiyarta tana son ta haifi ɗa namiji, sai Allah ta'ala ya ba ta ya mace. Ta ce wa laysa zakaru kal unsa wa inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Maza Allah ya tabbatar a cikin hadisi, babu yaron da za a haife shi face sai shedan ya cakwaɗe shi, ya yi kuka a lokacin da aka haife shi. Ana haihuwan yaro kaji ya fara ca ca, ko da yake kun san wannan muryar na uban yaro ne, yasa ba za a gane. Wato ba zan iya yi da muryar yaro ba. Kaji yana ta ƙala ihu, shaidan ne ya cakwaɗe shi. Annabi ya ce illa Maryama wa banaha, banda Nana Maryam da ainihin ɗanta. Lokacin da shaidan ya zo kawai zai tsoka, sai ya ji wani abu ne mai tauri. Allah Tabaraka wa ta'ala bai baki dama ba. Yasa yana da kyau waɗanda suke bin addinin nasaranci su fahimta, musulmi suna girmama Annabi Isa, suna girmama mahaifiyarsa, suna girmama kakanninsa guda biyu, saboda Kur'ani ya ba da labarin da yake gaskiya ne, ingantaccen labari. Kuma labarin nan da Kur'ani ya bayar dangane da Imrana da Hannatu da Nana Maryam da Annabi Isa, wannan labari ba za ka same shi a cikin wani littafi ba, saboda waɗancan littafan saboda yawan shekaru an cuccusa abubuwa da yawa waɗanda yake ba gaskiya ba ne. Amma Kur'ani yana nan daren dakan, bai canza ba. Saboda haka ba makaskantan mutane ba ne, mutane ne masu daraja. Kuma Allah ta'ala ya kyakkyawan shimfiɗa ga Annabi Isa alaihi salam, domin saboda ya sanya shi cikin manyan mutane, cikin manyan manzanni da annabawa. Shi yasa kakansa Imran ya kasance mai daraja, kakarsa Hannatu ta kasance mai daraja, tana addu'a kuma ta yi addu'a. Sannan ga mahaifiyarsa Maryam, lokacin da aka haife ta aka yi ta rige-rige a cikin almajiran babanta, wane ne zai ɗauke ta domin saboda me ya samu albarkan wannan gida da albarkan malaminsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya danka ta a hannun annabin Allah, Annabi Zakariya. Saboda haka Annabi Zakariya shi ya rene ta, shi ya yi mata tarbiyya, ta girma a hannunsa. Shi karan kansa bai san cewa akwai ayoyi na musamman da za su biyo baya ba. Amma lokacin da yake kai mata abinci yana ganin waɗansu alamu da suke razana ki, waɗansu alamun da suka baki ƙarfin gwiwa, shi ma ya je ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah ya biya masa buƙatarsa. Saboda haka duk waɗannan abubuwa ba tare da mun je da nisa ba, yana gwada darajar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya. Annabi Isa alaihi salam ya gaskata littafin da ya gabace shi na Attaura. Bari mu koma cikin tafsiri, me ya ce? Musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, ina mai gaskata littafin da ya gabace ni na Attaura, ay at-Taurat qad basharat bihi, kuma littafin Attaura ma yayi albishir da ainihin zuwan Annabi Isa alaihi salam.
Wa ana misdaqu ma akbarat an, ya ce kuma lalle ni ne gaskiyan abin da littafin Attaura ya ba da bayani. Wa ana mubashshirun biman ba'di, kamar yadda littafin da ya gabace ni da annabin da ya gabace ni suka yi albishir da zuwana, to ni ma ina albishir da zuwan wani annabi a bayana. Wa huwa rasulun nabiyyul ummi al-arabi al-makki Ahmad, shine manzon Allah, annabin Allah, ummi wanda bai iya rubutu ba da karatu ba, saboda manzon Allah bai iya rubutu da karatu ba. Akwai masu cewa a ya za ya ce annabi bai iya rubutu da karatu ba? Ai rubutu da karatu ba shine ilimi ba. Rubutu da karatu ba shine ilimi ba. Kana iya samun wani alaran ma ya haddace Alkur'ani, ya haddace hadisan annabi da yawa, amma in yi maka rubutu sai ka ɗauka rubutun nan tafiyan tsutsotsi ne, rubutun ba kyau. Sai ka samu kuma wani wanda kansa kwakwalwarsa yadda ka san toka haka kwakwalwarsa take, amma in ya maka rubutu kaman a wanke maka rubutun ka shanye, saboda tsaban kyawun rubutun. To Allah tabaraka ta'ala yana ba da falalansa ga wanda ya ga dama, kuma ba a kayyade ma Allah a ce ka ba da wani abu kaza, ka hana wani abu kaza, ko ka ba da wance abu kaza, ka hana wance abu kaza. Shi yasa aka ce kai ma ka ji da damuwanka. In kana nema Allah ya baka, ka nema Allah ya baka. Idan mummunan abu ne, ka nemi Allah ya raba ka da wannan abin, amma ka tsaya ka bar kallon na waɗansu, ka ji da naka. Don haka Allah ta'ala ya sanya manzon Allah al'ummi, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Annabi ya ce mu ɗin nan al'umma ce ummiyai, ba ma karatu ba ma rubutu, saboda mafiya yawa ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Amma sai gaki Allah ta'ala ya baki alkur'ani, kuma ya haddace Kur'ani, kuma ya karantar da alkur'ani, ga kuma hadisan annabi birjik. Da wani littafin hadisin ne ma a yanzu zaka ji, zaka haddace Sahihul Bukhari ne, ko zaka haddace Sahihu Muslim, ko zaka haddace Sunanun Nasa'i, ko zaka haddace Sunan Ibn Majah, ko zaka haddace Sunan Abi Dauda, ko zaka haddace Muwatta ta Imam Malik, ko zaka haddace Musnad ta Imam Ahmad, ko zaka haddace Sahih na Ibn Khuzaima, ko zaka haddace Sunan na Dar al-Qutni, ko kuma zaka haddace Sunan na Baihaqi. Akwai as-Sunan al-Kubra, akwai as-Sunan al-Sughra. Ko kuma zaka haddace Mujam. Mujamai din ma guda uku ne. Akwai alkabiri babba, akwai na tsakiya, akwai ƙarami. Wanne zaka haddace? Ko Muwatta'at, ko Muwatta ta Imam Malik? Akwai ruwayoyi daban-daban. Akwai ruwaya ta Alqanabi, akwai ruwaya ta ainihin wato Yahya bin Yahya Al-Laisi, sannan akwai ruwaya ta wani babban malami wanda yake bin mazhaban Al-Ahnaf. To wanne ne zaka haddace? Waɗannan duk maganganu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma manzon Allah da bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ke kadai ya fada. Idan kai Qur'ani yana rikice maka, manzon Allah Qur'ani baya rikice masa, saboda shi jagora ne, shi ne aka dora masa Qur'ani. Saboda in Qur'ani ya ƙwace ma annabi ya rikice, to wane ne zai saitu kuma? Ai babu wanda zai saitu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙe masa Qur'ani. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, thumma inna alaina bayana. Ubangiji ta'ala ya masa alƙawarin abubuwa guda uku, ba sai ya wahala ba. Gashi an karanta mana Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Allah bai saukar masa da alqur'ani domin ya wahala ba. Sai dai daman da farko a riga an gwada ma annabi cewa ilimi daman sai an masa ɗawainiya. Tunda ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, kafin a faɗa ma annabi sai da aka matse shi sau uku, don ka gane cewa a kwance ba za ka samu ilimi ba. Annabin Allah an ce masa tashi, to kai dan waye da zaka kwanta? Kai waye da zaka kwanta? Lokacin da mala'ika ya matse annabi ya ce ikra, annabi ya ce ma ana bi ƙare.
Ya sake matse shi, ya ce ikra, ya ce ma ana bi qari. Ya sake matse shi, ya ce ikra, ya ce ma ana bi qari. Ya ce ni ba mai karatu ba ne, ban san komai ba. Sai ce to saurara ka ji. Shine karanta masa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram. Yana karanta ma annabi, shikenan sai ya bace. Shine manzo Allah ya ta maimaitawa, ya ta maimaitawa. To manzo Allah ya bi ainihin karantarwan wannan a aikace, yana ta maimaitawa, yana tsoron kada mala'ikan nan ya sake dawowa. Idan ya sake dawowa ya tambaye ki ya karanta waɗannan ayoyi guda uku ko biyar, idan ya kasa, to fa matse wanda zai sake masa sai ya fi nada. Don a gwada maka cewa cikin ruwan sanyi ba za ka taɓa samun ilimi ba, sai dai idan Allah ya yi ka gifted. Yutil hikmata man yasha wa man yutal hikma faqad utiya khairan kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Idan Allah ya baka, ba wanda ya sai hana ka. Amma dai abinda musulunci ya karanta sai ka wahala. Manzo Allah ya ta maimaitawa, shine daga baya Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka hakura, la tuharrik bihi lisanaka litajala bi, kar kai gaggawa, kai ta maimaita ka. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, za mu tara maka shi a cikin kirjinka, kuma za mu koyar da kai yadda ake karanta ki da kira'o'i iri daban-daban. Sai dai idan aka karanta maka fattabi qur'ana, to ka bi karatun ka maimaita, amma cikin nazuwa. Yasa duk wanda zai hadda sai ya nazu, yayi da yamma, yayi da asuba, ya tashi da daddare yayi, yayi da rana, yayi lokaci kaza, yana maimaitawa a nazai. Saboda in ka maimaita lokaci guda kace bari ka yi sau 1000, shikenan ka zauna kace tunda ka maimaita sau 1000 ka haddace, ba zai yiwu ba, saboda akwai kosawa a ciki, to zai ringa kwacewa. Idan ka kosa to ka haƙura, zuwa wani lokaci za ka dawo fresh, sai ka sake maimaitawa. Summa inna alaina bayana, sa'annan mu ne bayanin yana kanmu, za mu karantar da kai ya manzon Allah. Shi yasa manzon Allah yake tafsiri masahabbansa. Idan ya musu tafsiri, kun ga ya musu bayanin ayoyin Qur'ani kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk da kasancewansa ummiyi ne, baya ainihin rubutu, baya karatu, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya baki wannan alqur'ani al-arabi, kuma balarabe ne. Saboda me? Ai qur'ani ma da larabci ya sauka. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin. Sai Allah ya ce bilisanin arabiyyin mubin, qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwaj. Saboda haka da larabci ne. Duk fassaran da aka yi da alkur'ani zuwa wani yare, malamai suka ce ya zama fassara, ba qur'ani bane. Inda zaka ɗauko zallan fassaran turanci, to ba qur'ani bane. Zallan fassaran Hausa, to ba qur'ani bane. Zallan fassaran filatanci ba qur'ani bane. Fassaran faransanci ba qur'ani bane. Qur'ani shine wannan da yake rubuce cikin harshen larabci. Wancan fassara da aka yi ko tarjama, tarjama ce, yana iya yiwa a yi dace da manufan Allah, yana iya yiwa kuma akwai kuskure a ciki. Shi yasa yanzu in ka zo sallah, shikenan kai baka iya larabci ba, tunda baka iya larabci ba ka iya Hausa, to sai kai karatun Fatiha da Hausa, ka zo ka ce Allahu akbar. Bayan ka yi Allahu akbar, to ka yi mai yiwa du'a'ul istifta, ko kuma ma baka iya ba, don wanda bai iya Fatiha ba, du'a'ul istifta ma bai iya ba. Sai ya fara: godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin halittu, mai rahama mai jin kai, mamallakin ranar sakamako, gare ka muke bautawa kuma gare ka muke neman taimako, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanyar waɗanda ka yi ni'ima a kansu, ba hanyar ɓatattu ba, ba hanyar waɗanda ka yi fushi a kansu ba, kuma ba ɓatattu ba. Amin ya Allah. Shikenan sai a ce sallah ta yi. Yanzu abinda mutum ya karanta sai a ce ya karanta Kur'ani, ya je karanta tarjaman Alkur'ani, shine translation. Ya yi translation, fassara daga wani yare zuwa wani yare. Saboda haka kana ɗaukan fassara kana kaiwa wani yare ba Kur'ani ba ne, asalin wannan larabcin shine Kur'ani. Dole ka karanta larabcin a cikin sallah. Idan baka iya ba sai ka ambaci Allah subhanahu wataala. Wanda ya musulunta aka koyar da shi Fatiha ya gagara Fatiha, shikenan yana zuwa kawai wajen sallarsa, Idan ya yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, kawai sai Allahu akbar ya yi rukuwansa, shikenan kuma sallarsa ta yi, ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah tunda bai iya Fatiha ba. Kaga ba yadda za a iya fassara da yarensa. Bari in juyo kan ku kurame. Ana koya muku Qur'ani da Turanci ko ba da Turanci ake koya muku Qur'ani ba ku waɗannan kurame? Idan aka koya muku Qur'ani da Turanci, ku zo sallah ku karanta Qur'ani da Turanci, sallan ku bata yi ba. Sai kun karanta da Larabci. Faɗa musu, sake maimaita musu. An gane ko? Al-Makki, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato a Makka aka haife shi. Kuma inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Lokacin da aka ɗauko Hajara da ɗanta Annabi Ismail aka kawo su ainihin Bakka, Makka kenan, aka ajiye su a lokacin babu kowa wajen. Waɗannan su ne ainihin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, babu komai a wajen. Abdullahi dan Abbas ya ce abin da annabi ya yi bayani, abin da ke wajen alaman ɗakin Ka'aba ne ya ɗanyi tudu. Idan ruwa ya zo sai karci gefen ya karci gefen. Alaman ɗakin Ka'aba a rushe wajen gashin nan ya yi rabiya, wato waje ne mai ɗan tudu hakan nan. Ita kuma da aka zo da ita an ajiye ta gindin wata katuwar bishiya ce da ɗan ruwa. Annabi Ibrahim yana ajiye su ya juya. Tana ce haka za ka tafi ka bar mu nan daga ni sai jinjiri na. Bai yi mata magana ba. Ta sake faɗa na farko har zuwa na uku. Allah ne maka umarni? Ya ce eh. Ta ce to ai Allah ba zai tozarta mu ba. Kawai sai ta juya. Kun ji mata masu biyayya, ba irin matan yanzu masu taurin kai ba. Ashe kowa yana ji. Saboda haka sai ta juya. Amma ta yi karinci saboda ita kishiyan uwar gidanta ce. Uwar gidanta ita ta ba da shawarin cewa a aure ta. Hasali ma uwar gidan ita aka ba ta kyautanta, ta ce wa mijin ya aura. To amma tunda ta samu ciki ta haihu, uwar gida kuma ba ta samu ciki ba balle ta haihu, kun san dole kishi ya shiga. To saboda wannan kishi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ce a raba su. Me yasa Allah ya ce a raba su? Saboda ita uwar gidan Nana Sara ta yi ƙoƙari. Ba kasafai mace za ta ce maka ka auri wancan mu zauna tare ba. Ba kasafai ake yi ba. Ko kuma a yanzu ma ko an ce maka haka to ka bincika, ba mamaki akwai cuwa-cuwa a ƙarƙashin wannan. Amma ta yi tunani ta ba da shawari. Wannan fa duk ana faɗa maka asalin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama don ka gane cewa fa ba rana tsaka aka jeho shi ba. Kuma su annabawa da manzanni suna da irin wannan tarihi. Amma wani in aka je aka ta kwakulo tarihinsa sai ka samu wasu kakanninsa wasu munanan dodanni ne. To kaga mutumin da aka zo aka ce gashi yana wa'azi kuma kakanninsa munanan dodanni ne, ai akwai matsala. Akwai matsala. Amma su annabawa da manzanni sai Allah ta'ala ya sanya su ba wannan layi suke ba. To don haka bayan ya ɓace shine sai ya sake juyowa, tunda ya san akwai ɗakin Allah, shine ya addu'a. Daga cikin addu'an sai ya ce Allahumma inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zai zar'in inda baitikal muharrami rabbana liyoqimu salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minas samarati, har zuwa ƙarshen addu'o'in da yayi lafiyayyun addu'o'i.
Kai ma in kana samun matsala a gidanka, yana da kyau ka zauna ka yi addu'a. Ba wai ka zo kana ta barazana kana zazzare ido ba. Don ranar da abin ya ƙwace ka zo kana zazzare ido, in baka yi sa'a ba uwar gida ko amarya sai ta wanka maka mari. Kaga abu ya daɗa ɓaci. Ka riƙe Allah, ka riƙe addu'a. Ai addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Da ya yi lafiyayyun addu'o'i sai juya ya tafi. Mace ita kaɗanta da yaronta ƙarami, amma ta haƙura. A Makka, lokacin tana Bakka, ɗakin Allah ma ba a gine yake ba, sannan babu ruwa a wajen. Sai da ruwa ya ƙare hankalinta ya taki, shine ta gano Safa da Marwa, ta fara tafiya a tsakanin Safa da Marwa. Wannan tafiyan da ta yi, ta yi ta addu'a, tana leƙawa, tana fatan ta ga ruwa. Ya sa mutane suka je aikin haji ko umra sai sun yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Kuma duk wanda ya je ka tambaye ki, ya fala maka yadda ake sa'ayin. Sa'ayi abin sha'awa ne, abin daɗi, amma in kana gajiya akwai wahala. Mutumin kuma da ba da lafiya kima akwai matsala, sai dai akwai yadda zai yi cikin tsanake. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ta ji motsi. Ta ce, motsin nan da nake ji, ka kawo gudumawa idan akwai alheri a wajenka. Ashe mala'ika ne. Allah ya turo mata mala'ika tana mace, duk da kasancewa ita ba annabiya bace. Nana Maryam ma ba annabiya bace, Nana Hannatu ma ba annabiya bace. Saboda haka Hajara ma ba annabiya bace, Saratu ma ba annabiya bace. Amma dai matayen annabawa ne da iyayen annabawa. To sai da ta zo kawai sai ta ga wani mala'ika ne amma a sifan mutane. Ba ta tsorata ba, saboda a wancan lokaci babu tsoro. Ya zo ya gwada mata ga alama, ake inda ya gwada mata shine asalin rijiyan Zamzam kenan. Ramin rijiyan Zamzam a gabanta ya tone, ya tone. Bayan ya tone, ita damuwanta ta samu ruwa kawai, sai ga ruwa ya fara bulbulowa, yana bulbulowa. Shi yasa sai ta mai da hankali akan ruwan. Lokacin da ya ɓace ma ita bata san ina yayi ba, tunda ta samu biyan bukatan ta shikenan. Shine ta tattone, ta tattone, tana tarewa, tana ainihin kare shi. Ku duba ku gani fa tsananin ikon Allah. Allah ta'ala ya turo mata mala'ika a sifa na ɗan adam, saboda mala'iku ya tashakkaluna bi ashkalin muta'addida, suna iya rikidewa da rikidewa iri daban-daban. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbi, lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalik, wa ma kana rabbuka nasiya. Mala'ika ya riga ya tafi, ita kuma tana tattarawa. Manzon Allah ya ce da ba ta sa hannunta ta tattara ba, da ruwan Zamzam malala zai yi, da ba mamaki har Najeriya sai mun samu ainihin ruwan Zamzam cikin ruwan sanyi. Sai dai in aka samu ruwan Zamzam a Najeriya, anya ba zai zama fetur ba kuwa? A Najeriya ba zai zama fetur ba kuwa? Sai waɗansu sun kange gaba ɗaya. To daga nan ne fa mutane suka fara sauka a wajen tunda akwai ruwa, har gari ya zamo Makka, ya zamo haɗaɗɗen gari. Ɗanta ya girma, ya yi aure daga kabilan Jurhum waɗanda suka taso daga Yemen suka zo suka zauna a Makka. To a wannan zuriya ne aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ya ce almakke fa Isa alaihi salam. Kun ga annabi Isa, wa huwa khatamu anbiya'i bani Isra'il, shine cikamakin annabawan bani Isra'ila. Wa kada qama fi mala'i bani Isra'ila mubashiran bi Muhammad, yayi albishir da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa huwa Ahmad, sai dai ya kira shi da suna Ahmad. Da Muhammad da Ahmad duk ɗaya ne. Khatamul anbiya'i wal mursalin, cikamakin annabawa da manzanni, alladhi la risalata ba'dahu wala nabiyya wala nubuwa. Bayan zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam babu wani annabi, ko akwai? Babu wani manzo, ko akwai? Akwai masu aqidan da suke cewa akwai annabi bayan annabi Muhammad, manzo ne babu a bayansa, su ma ƙarya suke yi.
Ba aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a ba. Duk wanda ya yarda da wannan to ya zama rudadde. Babu annabi bayan Annabi Muhammad bin Abdullah, babu manzo bayan manzon Allah Annabi Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alaihi. Kuma annabi ya yi bayanin cewa akwai yana da sunaye daban-daban, ko da yake akwai waɗansu abu ya ɗin da ake fala. Wadammal ilahu min ismin, wato wadammal ilahu, Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗo sunan manzon Allah ma'asmihi idza qala fi khamsil mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Abinda yake magana shine wa dammal ilahu isman nabiyyi, lalle Allah ta'ala ya haɗa sunan annabi ma'asmihi tare da sunansa. Idza qala, idan ya ce fi khamsil mu'adhdhin ashhadu, wato wani irin jujjuyawa yayi, yasa sai ka shirya za karanta. Idan mai kiran sallah ya zo a cikin kiran sallarsa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, guda biyu. Ashhadu an la ilaha illallah na uku. Ashhadu an la ilaha illallah na huɗu. Idan an zo na biyar fa, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Bayan sunan Allah immediately sai sunan wa? Sunan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine idza qala fi khamsil mu'adhdhin ashhadu. Idan mai kiran sallah ya zo gaba ta biyar zai ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Daga sunan Allah sai sunan manzon Allah. Yanzu a nan kana iya canzawa ka sa sunan wani? A ai kana canzawa kana sa sunan wani ka taɓe. Wa shakka lahu min ismihi liyujillahu. Sannan ya yago sunansa daga cikin sunansa. Saboda Ahmad, kalman Ahmad mai yawan godiya, Muhammad wanda ake gode masa, Mahmud wanda ake gode masa, yana daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala. Shine wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Kowa in ya take yana godiya mawa wa Allah subhanahu wataala. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. To wanda ya cancanta a gode masa shine Mahmud, shine Allah subhanahu wataala. Amma kuma ana kiran manzon Allah da Mahmud har yanzu. Kun ga kenan daga cikin sunan Allah ya samo sunansa. Amma duk da wannan bayanin da muke yi, matsayin Allah daban, matsayin manzon Allah daban. Wannan shine tauhidi. Idan ka ɗauki matsayin Allah ka ba da manzon Allah ka yi kuskure. In ka ɗauki manzon Allah ka kai shi matsayin Allah ka yi kuskure. Balle wani ƙato kuma. Yadda ba za ka canza manzon Allah da wani ƙato ba, to haka za ka tsaya. Domin duk wanda ka sa shi ba zai iya zama wajen ba. Wa qala Isa ibn Maryama, kutuna lokacin da Annabi Isa dan Maryam ya ce wa ainihin bani Isra'ila, me ya ce musu? Yace ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, lalle ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, mai gaskata abin da ke gaba gare ni, min at-taurati na at-taura, wa mubashiran, kuma mai albishir ne, bi rasulin, da manzo na musamman, ya ce min ba'd ismuhu Ahmad, wanda zai zo a bayana sunansa Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyina, lokacin da Annabi Muhammad ya zo musu da hujjoji bayyanannu, qalu hadha sihrun mubin, suka ce wannan ainihin sihiri ne bayyananne. Ƙarin bayani sai a darasinmu na gobe insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.